Yau tana ɗaya daga cikin ranaku wanda zai wuya 'yan Nijar su mance da abin da ya faru a wannan rana. Magana nake abin da ya faru a ranar 18 ga watan Fabrairu shekara 2010. Babban abu wanda ya canza makoman Nijar zuwa wata hanya ta daban wadda 'yan Nijar ba su yi tsammanin ƙasar za ta faɗa ciki. Da misalin ƙarfe 12 na rana, sojoji suka kutso fadar mulkin ƙasar da zama ƙalubalantar sabon tsarin da tsohon shugaban ƙasa na wancan lokaci Marigayi Tandja Mamadou ya kawo domin ci gaba da tafiyar da mulki, wanda za mu yi magana a kai. Wannan shine abin da aka bayyana ma mutane, amma akwai wani kasurgumin abu wanda ake boyewa a bayan fage, shine za mu tattauna a wannan bidiyon. Akwai manyan sojoji wanda suka bada gudunmawa wajen ganin an daƙile yunkuri na shugaban ƙasa na wancan lokaci na yin wa'adi karo na uku kamar yadda ya so ya ma kundin tsarin mulki na ƙasa a wancan lokacin kwaskwarima, wanda suka ɗauki hakan a matsayin cin amanar ƙasa ko sawo ko dawama akan mulki, wanda hakan ya sha bamban da ra'ayin al'umma, musamman masu manyan sojoji da wasu ƙasashe na Afirka. Wannan shine abin da aka bayyana a matsayin dalili da ya sanya aka kalubalanci shugaban kai tsaye, har ma aka shirya tawaga ta musamman da goyon bayan wasu manyan sojoji, ciki har da sojoji wanda suke tsaron fadar ƙasar. Haka zalika akwai sojojin da suke kula da sojoji da jirage na sama na ƙasar. Tsohon shugaban ƙasar kuma marigayi, wanda ya diki ɗaya daga cikin shugabannin da suke soyuwa a zukatan 'yan Nijar tsawon lokaci, ya yi ƙoƙarin yin kwaskwarima ga kundin tsarin mulki wanda zai yi mulki karo na uku, wanda ya sha bamban da ƙuduri da kuma yadda aka tsara tsarin mulkin na ƙasar ko kundin mulkin na ƙasar, wanda wa'adi biyu kawai shugaban ƙasa yake da damar yi a jere. Hakan ya sanya wasu manyan sojoji na ƙasar suka haɗe kai da taimakon wasu ƙasashe na ƙetare kamar ƙasar Faransa da wasu ƙasashe na Afirka, musamman wanda suke cikin ƙungiya ko tarayya na ƙasashen Afirka ta Yamma, akan cewa wannan abu ne wanda san ba su amince da shi ba kuma ba za su lamunce da shi ba. Har ma suka fassara hakan a matsayin yin zagon ƙasa ga 'yanci na demokaradiyya da kuma dawwama akan mulki, wanda suka bayyana hakan a matsayin abu wanda ba zai yiwu ba. Suka shirya abin da suka shirya har wannan abu ya zo ya rubutu a kundin tarihi na ƙasar. Wannan shine abin da aka bayyana ma duniya ko kuma a hili. Amma akwai wani babban abu a bayan fage wanda shine gaskiyar abu da kuma tsatsagwaran ci gaba da tabbatar da wasu muradai na wasu ƙasashe. Lokacin da shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar a shekarar 2010 ya buƙaci ƙasar Faransa ta ci gaba da yin abubuwa yadda ya kamata, amma bisa wani sabon tsari ko yarjejeniya. Wato duk wasu yarjejeniyoyi wanda aka yi su ba bisa tsari ba ko bisa yanayin danniya ko kuma yin abin da ya sha bamban da 'yancin ɗan adam ko kuma zalunta kai tsaye da ake ga al'ummar Nijar, shugaban ya wato ya buƙaci a zo a gyara duk wannan yarjejeniyoyin. Ƙasar Faransa ta ga wannan abu ba za ya gyara ta ba, hakan ya sanya ta tilasta ma wancan ƙasashe na Afirka akan su ci gaba da musguna ma shugaban kuma kada su ba shi damar ya zarce a wancan lokacin. Wanda wannan ya sanya aka samu wasu daga cikin ƙasashen suka hura wuta ta rikici a cikin ƙasar, har aka samu baraka a cikin gida ko kuma tsakanin jami'an tsaron da suke tsaron fadar shugaban ƙasar da wasu sojoji wanda suke wajen fadar. Hakan ya sanya suka haɗe kai, wato tawagogi guda biyu, wata tawaga ta musamman wadda jagoran juyin mulkin na ƙasar a wancan lokacin Salou Djibo ya jagoranta a ƙarƙashin taimakon tawagar da take tsaron fadar shugaban ƙasar a wancan lokaci. Sun ba da haɗin kai 100%, hakan ya sanya abin ba a ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa tsakanin ɓangarorin guda biyu ba, ƙasa da awa 2 aka kama shugaban ƙasa, komai ya zo ƙarshe. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan Nijar ba za su mance da shi ba, kuma an rubuta shi a kundin tarihi ga zukatan 'yan Nijar, ba wai a kundin tarihi ko kuma takardu kawai yake. Jagora na riƙon ƙwarya ya ja ragamar mulki na ƙasar a ƙasa da shekara ɗaya, inda ya shirya mulki cikin ƙanƙanin lokaci ya bayar da mulki ga farar hula wanda tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya jagoranci ƙasar. Za mu iya cewa awa 2 wadda ta zamanto abu wanda ya canza tarihin ƙasa baki ɗaya, awa 2 wadda 'yan Nijar ba za su mance da ita ba, ita ce ƙarfe 12 na 18 ga watan Fabrairu shekarar 2010 daidai zuwa ƙarfe 2 na ranar. Wato awa 2 wanda suke daga cikin awoyi mafiya haɗari ko baƙaƙen awoyi wanda 'yan Nijar suka fuskanta a ƙasa da shekaru 16 wanda suka gabata. Wannan ita ce rana wadda 'yan Nijar ba za mu mance da ita ba, domin baƙin tarihin da yake akwai a rubuce a cikin zukatanmu na abin da ya faru a wannan ranar. Bayar da sauƙaƙa abinci da samar da ci gaba ga ƙauyuka, musamman ma al'umma mazauna karkara, da shugaban ƙasa ko marigayi Tandja Mamadou ya zamna a cikin zuciyoyin 'yan Nijar, wanda duk inda ka kira sunan shi, mawuyacin abu ne ka samu wani ɗan Nijar ya kira shi ba tare da ya makala mai kalmar baba ba, wanda wannan yake nuni da cewa an ɗauke shi a matsayin uba, suna mai matuƙar daraja wanda 'yan Nijar ba su cika ba mu kowa shi ba idan har ya kasance ba jagora ba ne wanda ya taka rawar gani da kuma kare mutuncin ƙasa.
Shugaban ya kare martabar ƙasa a kowane lokaci tun lokacin da yake jami'in soji har lokacin da ya faɗo cikin harkokin da suka shafi siyasa, kuma ya zo ya taka rawar gani ya zamanto ɗaya daga cikin shugabanni mafiya soyuwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Mamadu Tanja, tsoho Tanja, tsoho mai ran ƙarfi, yana ɗaya daga cikin manyan kirarin da al'ummar Nijar suke mishi domin nuna jajircewa da irin goyon bayan da suke bashi har zuwa wannan lokaci. A matsayin ku na 'yan Nijar, da wani babban abu ne kuke tunawa a mulkin Tanja, kuma wani abu ne idan kuka tuno shi yake matuƙar bata muku rai lokacin da aka yi juyin mulki na shekarar 1000 wato 2010 a watan Fabrairu?